Girma gwamna, zan so ka buɗe wa'annan kunnuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka, ka ji wannan dambarwa ko kuma ka gane cewa kifi yana kallon ka mai jar koma. A ran nan mun kawo jawabi akan cewa Mai Kwatashin nan wasu kwamishinoni sun je kimanin su biyar. Wannan zuwa da wayannan kwamishinoni suka yi, dama mun gaya muku al'umma za mu kawo muku cikakken bayani akan datar abin da suka ji. Mai girma gwamna, zan so ka buɗe waɗannan kunnuwan naka ka ji wannan saƙon da muka turo maka, domin saƙo ne na al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Domin mai girma gwamna, wannan abin da ake yi, al'ummar jihar Kano ba za su zuba ido su tsaya suna kallon ku kuna irin waɗannan abubuwan ba. Mai girma gwamna, wannan Mai Kwatashi, mun kawo wannan Mai Kwatashi da bayanai kala-kala akan cewa gwamnatin jihar Kano ta yanka wannan guri, ana sai da wannan guri naira miliyan 100 100. Bayan komawa da ƙara bin diddigi da yau bincike, sai muka ƙara ganowa a cikin maganganunmu cewar ita gwamnatin jihar Kano filin wani bawan Allah ta je ta karɓa, saboda tana da buƙata da wannan fili a nan a Ƙaura Goje. Ta karɓi filin wannan bawan Allah, makeken fili wanda ya fi wannan fili na Mai Kwatashi girma da kuma dukkanin abin da ake buƙata. Ta lallaɓa shi, ta yi roƙo gare shi cewar ya ba su wannan filin, shi kuma ga Mai Kwatashi su bashi. Kaga swapping kenan. Duk duniya baka da wani ɗa da ya isa wannan abin babu sa hannunka, mai girma gwamna. Sai da sa hannun mai girma gwamna ne za a iya yin wannan abin. Aka yi wannan lamari, aka ba wannan bawan Allah Mai Kwatashi ya bayar da wancan makeken filin nasa bisa wani ƙuduri da ita gwamnatin jihar Kano take da shi a ƙasa. To yanzu dai ƙudurin ya fito fili. Ƙudurin shine wannan bawan Allah wayan a ci ne an kori kare daga bakin ɗinya. Gwamnatin jihar Kano tana da muradin wancan filin, shine take so ta yaudaras ta hillace shi, sai ta bashi wannan fili na Mai Kwatashi da niyyar ta langwaba masa rigima, ta haɗa shi rigima da al'ummar jihar Kano, can kuma filinsa ta kwaci. To yanzu labarin da muke samu, zuwan wannan kwamishinoni, ana shirin ƙwace wannan fili na Mai Kwatashi, a canja dillali, a canja ɗan sambo, gwamnatin jihar Kano ta sai da wannan. To mu gwamna za mu baka shawara. Shawara ita ce, filin Mai Kwatashi kuka ba wancan bawan Allah, yanzu kuma kun yi rubokin kun karɓe, to kuma yan masa da nasa filin shine adalci. Domin mulki yana iya yiwuwa da kafirci, amma bai yiwuwa da zalunci. Wannan abin da kuka yi ba ƙaramin katafaren bakin zalunci ba ne, domin da sa hannunka, mai girma gwamna, kuka yi roƙo ga wancan mutumi ya ba ku wancan fili nasa, ya ba ku wancan fili nasa, kuka bashi Mai Kwatashi. To Mai Kwatashi ta caɓe, yanzu kuna nema kuma ku ƙara karɓewa. Ba wai ku dawo da al'ummar jihar Kano ba, a'a, ku je ku sake zagaya ku sai da ita. Domin abin da muke da buƙata, mai girma gwamna, ka yi wa wannan mutumi adalci. Adalcin da za ka yi wannan mutumi, tunda Mai Kwatashin nan kun karɓe ta, to ku bashi filinsa, ko kuma ku bashi Mai Kwatashi ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan ita ce magana ta gaskiya fakat. Amma ba zai yiwu ku karɓe masa filinsa janun, ku zo ku curkuna masa wacce rigimar, kuma ita ma yanzu rigimar kun ƙwace, za ku ƙara cusawa ku danna ku shiga wata rigimar, shi kuma wannan bawan Allah ya zama tarihi. Wannan zalunci ne, wannan cutarwa ce, wannan ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne. To muna kira ga kai mai girma gwamna, a ka yi ƙoƙari ka buɗe kunnuwan nan da Allah yi maka, ka ji wa'annan maganganun kuma ka ɗauki mataki a kansu. Wannan shine magana ta gaskiya. Kar abu sai tsami ka zo ka ce wai baka san me yake faruwa ba. To mu masu gaya maka mun gaya maka, yanzu ka sani ka ji, kuma ina tabbaci da yaƙinin insha Allah wannan bidiyon sai ka gan shi ko awa.